من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na ƙara jaddada godiyar ga Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai komai, da ya dasa ne kaddarawansa, amincewarsa, horewarsa, ya kawo wannan safiya ta Alhamis, 20 cif cif ga watan Jumada Akhir, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, a wannan masallaci ke ƙofar gidan marigayi Sarkin Ƙofa Alhaji Damma Mai Sa'a, Ƙofar Gayan, cikin ƙaramar hukumar Zaria, jihar Kaduna, Najeriya, domin ci gaba da darasi cikin wannan hamshakin littafi, Nida'u ila Murabbina wa Murabbiyat litawajjih al-banina wal banat, kira zuwa ga masu tarbiyya maza da masu tarbiyya mata, domin fuskantar da yara maza da mata zuwa ga abin da yake daidai, na Muhammad Jamil Zaino, alherin Allah ya kai masa, da muke karantawa irin wannan lokaci. Yau ma gashi Allah ya ba mu iko, da fatan Allah shi mana jagora. اللهم ألحقنا الصواب وجنبنا الأخطاء. اللهم إنك تهدي من تشاء إلى صراطك المستقيم. اللهم اجعلنا في فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. Idan ba manta ba, karatunmu na cikin shafi na 10 ko kuma shafi na 12, shuruɗul murabbi najih fi tarbiyyati wa ta'lim, sharuɗa na mai tarbiyya wanda zai ci nasara ko yake cin nasara wurin tarbiyyarsa da karantarsuwarsa. Mun tsaya a sharaɗi na huɗu, sharaɗi na biyar, za mu tashi sharaɗi na shida. Mala ya ce: alal mu'allimin najih, ga malami wanda yake mai cin nasara, an yi ta'awana ma'a zumala'i, to ya zama yana da taimakekeniya da shi da abokanan karantaswarsa, ko mai tarbiyya ya zama cewa yana da abokai wurin tarbiyyarsa, suna tattaunawa. Kar ya ba kanshi ya ci gashin kanshi ta tunani, ya rinka ganin duk abin da yake kai daidai ne, ko da abin da za ka karanta daidai ne, to hanyar karanta kuma idan ya zama cewa kana da kyakkyawan ma'amala da malamai yan uwanka, iyaye irinka, to akwai abin da za su kare ka shi. Mala ya ce wa yansahum, sannan kuma ya zama cewa yana yin musu nasiha. Wa ya tashawar ma'ahum, sannan kuma in wani abu ya taso ma ya kulle masa, zai je shawara tare da su. Li maslahatin dullabihi ko dullabihi ko ɗalabatan, ya ce domin maslaha na su ɗalibai ne. Kila mun gane wannan da kyau. Li yakunu qudwatan hasana li dullabihi.
Babban riba ga tarbiyyantarwa shine wanda kake karantar da shi ya ji kayi mashi. Yanzu yana gana ko wasu abubuwa da ya kamata shi ma ya kwaikwaye ka, idan uba ne, in malami. Amma ka kife warwas, ka mutu, ‘ya'yanka su ji ba su da sha'awarka, matanka su ji ba su da sha'awar ‘ya'yansu su zama irin babansu. Ba bala'in da ya kai wannan. Ko kuma ɗalibai a cikin aji su ga ɗabi'unka bai musu ba, ba wanda yake da sha'awar ya zama kai, ko ya kwaikwaye ka a wajen magana, ya kwaikwaye ka a wajen sutura, ya kwaikwaye ka a wajen ma'amala. To ka kashe ɗalibai. Ai kuna gani malamin duniya, Allah cewa ya laqad kana lakum fi rasulillahi mai uswatun hasana. Ko kyakkyawa ta tabbata ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jama'a, gane wannan da kyau. Mali ya ce kai wa alaihim jami'an an yaktadu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ga yana ma ya kawo, ya ce kai ya zama yana da kyau ya kasance akan su malamai da su masu tarbiyya ya zama su koyi da manzon Allah. Haithu ko dalibullahu haithu dalibullahu ta'ala dalibullahi ta'ala muslimina bi qawlihi, ta yanda haisu khadaba Allah ta'ala, ta yanda Allah subhanahu ta'ala yayi magana da su, yi magana da shi. Khataba Allah ta'ala muslimina, Allah yayi magana da musulmai bi qawlihi, da maganarsa. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, haqiqa koyi kyakkyawa ta tabbata gare su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Liman kana yarju Allah wal yawmal akhir, amma ba wanda zai je na sha'awar ya bi annabi sau da kafa sai wanda ya zama yana kwaɗayin lahira, yana kwaɗayin lada a wajen Allah, yana kwaɗayin sakamakon lahira. Duk wanda kaga baya bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yana cewa ne, Allah ni ban san lada, ban san sakamakon da ka tattara. Domin sai an bi annabi Allah zai biya. In baka bi annabi ba, kai aikin banza. Yasa yan bid'a aikin banza suke ka san wannan. Dalacin liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Haƙiƙa koyi kyakkyawa ta tabbata ga manzon Allah, amma ga wanda yake neman lada a wajen Allah, yake kwaɗayin rahama a wajen Allah, wal yawmal akhir, sannan kuma da sakamakon lahira. Sai zama kai baka bi annabi ba, kamar kana cewa Allah ka bar ladan ka ban su. Na ku tabbatar da gafta malam, ko babanka ne ka ce kamar albarkan ka baba ban so, ka tsiya ce, ka lalace, ka zan dan banza. Kila mun gane wannan da kyau. Kamar kana cewa ne aljannan Allah ba na so. Ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ya fassara wannan gaba. Yace kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Ila wa man ya'ba ya rasulullah? Qala man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Yace dukkan al'umma na za su shiga aljanna sai wanda yake. Kamar yadda suka gaya maka ne, a cikin al'umma na ba akwai wanda zan ce zo ka shiga aljanna, yana don Allah, don girman Allah, ba za Allah ka ƙyale ne, ba zan shiga ba. Ana zo ka shiga, yana don Allah, a ƙyale shi. To duk yan bid'a na haka suke, tunda zai kawo maka wasu shubuhohi da tawiloli. Ina mun gano wannan da kyau, don ya hargitsa tunaninka, ya hargitsa imaninka. Ka ko gaba ka ba aljanna in dai ka zo gaban Allah. Yasa ya ce duka al'umma na za su shiga aljanna sai wanda yake. Kila wa mai yaba, wa zai iya rasulullah?
Ce man atani dakhala aljanna, wanda ya bi ni ya shiga aljanna. Wa man asani faqad aba, wanda ya saba mini ya ki shiga aljanna. Wanda aya tana cikin Suratul Ahzab 21. Mala ya ce sharadi na bakwai, at-tawadu'ul muallimi, tawadu'un malami. Eh, Allah ga ta mala. Tawadu malami, uba. In an ce tawadu, ka shigo aji ka ije a cikin zuciyarka dukkan ɗaliban nan sun fi ka, ka ganka a gabansu wani kyautan Allah da Allah ya so su ne a gabanka. Kuma akwai a cikinsu wanda Allah ya yi mashi bai wanda wallahi bai maka ba. Kawai ka ije shi, narfa'u darajatin man nasha. Haka kuma uba a cikin gida, ka ije duk wanda ke gidan ya fi ka. Kai kawai Allah ya ije ka ne a matsayin jagora. Sai ga liman ya ba da sallah a masallacin Juma'a, ya ba da sallah a masallacin a hamsu salawat. Me yasa? Ga hikima ake so da liman ya yi sallama, karanta so manzo Allah ya jiyo ya kalli mamu, saboda ya samu tawazu, yana gaban Allah. Yana jiyowa sai ya ga akwai wanda ya haife shi, akwai wanda ya girme shi, akwai wanda ya koyar da shi. To ashe yanzu idan girma ne zai sa ya shiga gaba ya ja sallah, bai kai ba. Da wanda ya haife shi ne zai zama liman, haka ne? Ko wanda ya koyar da shi, ko wanda ya girme shi. Saboda haka ana son ya zama malami mai tarbiyya, ya zama yana da tawazu. Zaka zama kowa kana iya mu'amala da shi. Kai mu'amala da masu shekaru da ƙanana da masu ƙananan shekaru. A gida za ka yi mu'amala da matanka, za ka yi da 'ya'yanka manya, za ka yi da na ƙasa da. Amma da ka ɗauki kai wata tsiya ne, kana hura hanci, shi kenan duk wani wanda ya kamata ya ci gajiya ka sai ya gudu. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan ghalidhal qalbi lanfaddu min hawlik. Saboda rahama ne daga Allah ya kame taushin hali. Da ka zama mai kaushin hali, mai mummunan ɗabi'a, Allah ya ce ma annabi lanfaddu min hawlik, da kowa sai ya gudu. Duk waɗanda suke gaban ka za su gudu. Ko da haka shi sa malai ya kawo wannan gaban, ya ce tawadu'un malami. Al-i'tiraf bil haqqi fadilatin, ya ce mutum, ma'ana malami ko mai tarbiyya, ya iƙirari da gaskiya, wannan falala ne. Ya zama ka tsaya akan gaskiya, no going back, to wannan yana ɗaga malami. Wa ruju'i ilayya khairun min tamadi ila al-khata. Sannan mutum ya dawo zuwa ga gaskiya din, shi yafi alkhairi min tamadi fil khata'i, a bisa mutum kuma ya doge akan kuskure. Kaji ta inda malami ya karkatar da bayaninsa. Tawadu'u shine mutum ya tsaya, malami ya tsaya akan gaskiya, iyaye, uba ya tsaya akan gaskiya, ya kuma dawo zuwa ga gaskiya ne, shi fi alkhairi fiye da ya doge akan kuskure. Ina shi tun a nan yana gaya maka, a matsayinka na malami za ka iya kuskure, a matsayinka na uba za ka iya mene? Kuskure. To kakka doge akan kuskuren. Fa'alal muallim, ya ce ya zama ya kamata ga malami an yi ta'assa bi salafi salih fi talabihim lil haqq wal iz'an lahu idza tabayyana lahum anna al haqqa bi hilal ko bi hilal ma ko bi hilal ma yaftuna aw ya'taqiduna. Malai ce fa'alal muallim, ya kamata ga malami an yi ta'assa bi salafi salih, yayi koyi da magabata na ƙwarai, yayi koyi da salafus salih.
Fi talabihim lil haqqi, ta hanyar neman su da gaskiya. Su salafu salih gaskiya kawai suke ne. Ilimin gano wannan da kyau. Su gaskiya kawai suke ne. Wal iz'ani lahu, haka kuma da zartar da gaskiya, jawuwa zuwa gare shi. Idza ta bayyana lahum, in ya bayyana musu annal haqqa, cewa gaskiya, bi lafi ma yaftuna, shine sabanin fatawan da suka bayar. Eh, abin da fatawan da ya bayar to ya saba ma gaskiya. Aw ya taqiduna, ko kuma aqidan da suke kai ya saba ma aqidan gaskiya. To su magabata da sun ga haka za su dawo zuwa ga gaskiya. Ya ba da fitawa sai ya bayyana kuskure. Gobe zai zo ya ce ma maza, zai zo ya ce ma ɗaliban shi, jiya fata wanda na bayar kuskure, ga gaskiyan yadda take. Wannan shine aƙida na magabata. Ko sun manta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Zulyadain, a sallah mai raka'a huɗu ya manta ya raka'a biyu. Ana sallama, Zulyadain ne ya ce, ya Rasulullahi, an rage sallar ne ko ka manta ne? Sai ce ban manta kuma ba a rage sallah. Sai ce to raka'a biyu muka yi. Take nan annabi ya tashi ya kawo da ya kawo biyu ba. Isa ga gaba ɗaya babu sahu rafkannuwa da yawa, hadisin da ke kan gaba hadisin zuwa ne. Gina mun gano wannan da kyau. Kaga mantuwa, yana mantuwa, waye nuna mishi, waye faɗakar da shi, kuma wahayi ake masa. Kuma nan da nan yame ya karɓa ya dawo. To kai ne ba za ka manta ba. Kai kawai shi kenan daga kanka nan ne lauhin mahfuz, nan ne Sidratul Muntaha. Kai saboda mahaukacin malami ne kai, ko tambaya ma ba za a yi maka ba, wai rashin kunya. Wallahi ma a haka aka fito, ba a tambaya da kansu, ba a tambaya. Kai tambaya yau wannan ba kaka ce wai a wani can shekaru, wallahi a zamanin in kai wa malami tambaya ana zaune, shi aka maka Allah ne ina tambaya ne wuri kaza, sai ka ga muridai sun harare ka, ka zama munci. Gobe kana ƙara tambaya, sai wani ya ballara maka harara. To rana na uku ko ana tashi, za ka ji a jikinka za su tare ka a hanya, cewa ne to mun lura baka da mutunci. Yanzu kaman ka ne za ka yi mamalin tambaya, kaman ka ko? To mun lura abin da kake so shine ka ci mutuncin malam, ka kure shi, ka kure shi. Annan mai yanka maka mari ya yanka maka, mai cin maka zarafi ya ci maka zarafi. Daga ranar ba ka sake zuwa. Ai muna da wani maja, muna da wani Alaramma, alaramman shehi ne, amma ƙarshe ya dawo yana jan mamala bakar gumi baki, wasu musu sun san shi, ana cewa maja baki mai kaulasa. Ku je ku tambaya me yasa ya kaura ya dawo su tambayar. Ku tambaya ku ji, ai yana ba da tarihi, ya rasu na ji. Tambaya aka yi mashe, tambaya daga tambaya.
Wanda ya yi tambayan nan kuwa aka gyara mai zama. Shi kuma abin ya ba shi mamaki, daga tambaya ya zo ya sami shehi ya ce muka ya ce ni na ga daga tambaya kuma mun karanta fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna, hanyar ganewa ai sai an yi tambaya. Ya ce muka buɗe wannan ƙofa asirin mu zai tono, muka bar kowa ya mana tambaya akan abin da muna ji muna gani. Dole ya sa muke rufe wannan. Shi sa sai ka ji sai a yi karatu awa ɗaya da ƙin za ka ji tambaya guda biyu za ka suka taso. Saɓanin shi ko Malam Bakar Gumi ko ba ka? Ni ban taɓa ganin malami irin shi ba, ban taɓa ba har yanzu ina faɗi. Wanda yana karatu ne ana attacking ɗin shi da tambaya. Haka ne ko ba haka ne? Yanzu ku saurara a rabin sa'a yana yi ne ana attacking nashi, ana tambayar shi. Kuma abin da zai baka sha'awa ya ba da ansa kuma ya me ya wuce. Ni ban taba gani ba ko Malam Jafar karatu daban ansa tambaya ne. Wani lokaci ma zai tara tambayoyin ne sai ya je gida sai washe gari. Amma shi yana tafiya ne, kuma abin da zai baka tsoro waɗanda suke gaban Malam Bakar Gumi jiga-jigan malamai ne, wasu da karatunsu ya gansu. Haka za su je ko tambaya kuma zai ansa ta kuma ya wuce. Wanda ya sa ka ga da yake shi ne mu'assis sai ya zama sunna tun farko hanyar da aka bi da ita hanya ne na neman gaskiya. Yasa har yanzu kake ganin ahalin sunna ku gode ma Allah, gaya muku gaskiya bai da wahala. Su kuma can ba su iya faɗi sai sun yi haka haka. Gawa aka wuce da shi tana ana dukan ƙirji, suna abin nan da suke cewa zikiri. Ka san malaman sunna sun yi ƙoƙari, duk sanda suka ga ɓanna sai sun magana. Su wayancan a kife ne, ba su duba littafi. A abin da ya zo ne kawai ya musu daidai sai su ne sai su fara aiki. Sai kun yi wa'azi ne sai su faɗaka. Sun fa faɗa kwata. Maimakon su dawo su ce Allah ya muku albarka mun gode, sai su fara jafa'i. Gobe kuma ba za su ci gaba da yi. Daka malaman sunna suna karantar da ahli sunna ne, suna karantar da yan bid'a. Suka wuce, ni na gansu, na san gawan an ɗauko ana dukan ƙirji, ana zuwa makabarta. Ɗaya daga cikinsu bai tashi ya yi nasiha ya ce wannan abin bid'a ba addini ba. Ya kawo reference da littafin Ɗan Fodiyo, ya ce a je a duba. Bai bar makabartan ba, suka fara cewa ai dama ɗan izala ne, dama ɗan izala ne. Saboda ya gaya musu ne, ya faɗa musu gaskiya. To shi sa suna ji suna gani malaman ba za su iya gaya musu ba saboda gudun mai zargi. Mu kuma nan wallahi ba ku isa ba, abinda muka gane shi gaskiya ne, sarki da alƙali, soja da ɗan sanda baya hana mu faɗa. Kafin muna gane abinda muke kai kuskure ne, wallahi za mu sauka. Shine tarbiyyar musulunci. To su ba haka ba. Wannan sautin na tabbatar zai kai gidan malamin da zan magana a kan shi. Da wani mutum ya je ya same shi, ya ce malam, waƙe-waƙen da yake fitowa bakin yaran nan na ka kwaɓa musu, annabi ya wuce wasa. Ya ce kuma wallahi ina faɗin wannan ne bakin gaskiya na bakin abin da na karanta. Lokacin sun fito da wani waƙe-waƙe, annabi daɗi, annabi zaɓi, Annabi siga, annabi kaza, suna rausaya. Ya ce ya wuce a wani annabi daɗi, annabi siga, annabi kaza, duk nau'in wai abinci. Ya ce ya kamata ka kwaba musu girmama annabi, girmama haƙƙin da annabi yake da shi ne girmamawa ne, ba na kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe ba. Sai malamin ne ya ce ma wannan mutum, ce wane, ya ce wallahi mutanen mu ba irin mutanen ku ba ne. Ce kaga mutanen in dai muna son su bi mu, sai dai mu musu yadda suke so. Ce wallahi sai dai mu musu yadda suke so. Matuƙar za mu yi musu, za mu gaya musu gaskiya, ya ce zargin musu ke guje mana za su. Ce to ya zami? Na rantse maka da Allah ka gama asara. Allah ce ma annabi wa alamu anna fikum rasulullah law yudikum fi kathirin min al-amri la'anittum walakin Allah habbaba ilaykum al-imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan. Allah ya ce ulaika humur rashidun. Nan shirye take. Ku sani cikin ku akwai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Law yudikum fi kathirin min al-amr, da ce duk abin da kuka faɗa annabi zai bi ku, da annabtin da kun bace, wallahi sai kun halaka. Walakin Allah habbaba ilaykum al-iman, sai dai Allah ya soyantar da imani a cikin zukatan. Wa zayyanahu fi qulubikum, ya kawatar da shi a cikin zukatan ku, ya muku kwalliya. Wa kariha ilaykum al-kufra, ya kyamatar da kafirci, wal fusuqa, da fasikanci, wal isyan, da saban Allah. Allah ce ulaika humur rashidun, wa inna sunan shi. Jama'a, gano wannan da kyau? Saboda ka dawowa zuwa ga gaskiya da ƙin dogewa akan kuskure falala ne ga malam. Saboda haka shine kuma aƙidan magabata na sukan dawo zuwa ga gaskiya in ya bayyana musu cewa abin da suke kai ko abin da suka kudurce akasin gaskiya ne. Ya ce wa dalila ala zalika, dalili akan haka, ma zakaru Ibn Abi Hatim fi kitabi, shine abin da Ibn Abi Hatim ya ambata a cikin littafinsa Muqaddamatul Jarh wa Ta'dil, shine a muqaddima na al-Jarh wa Ta'dil. Hina zakara qissatu Malik radiyallahu anhu, yayin da ya ambaci kissan Malik, Allah ya kara masa, wa ruju'i an fatawahu, da dawo wanda Malik yayi akan fatawarsa. Hina ma sami al-hadisi, yayin da ya ji wani hadisi, wa zakaraha bi unwan, ya ambaci hadisin da lamba ko da topic na babu ma dhukira mai ko manitta ba Malik la athar nabi sallallahu alaihi wasallam wa nuzu'ihi an fatawahu inda ma huddisa an nabi sallallahu alaihi wasallam khilafa. Yace a babi da Malik ya zo da shi akan cewa ya buɗe babi, ya ce ma kira abin da aka ambata miniti ba Malik, nabin Malik, atharin nabi sallallahu alaihi wasallam, gurabu ko kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa nuzu'ihi, da saukansa, an fatawahu, akan fatawansa, inda ma huddisa an nabi sallallahu alaihi wasallam ilafa, yayin da aka gaya mishi hadisin manzon Allah sabanin fatawan shi. Imam Malik ya ba da fatawa, sai aka ce mishi wannan fatawan ba ya saba ma hadisin manzon Allah, sai ya sauka. Kaga shi mazahib da wannan zai nuna maka shi mazhaban Malikiya ta gini ne akan neman gaskiya. Mazhaban Shafi'iyya haka, Abu Hanifa haka, Ahmad bin Hanbal haka. Ba wata rigima a gabata.
Malik yana zai iya kuskure, kuma yana kuskure, kuma ya yadda zai yi kuskure, kuma ya yadda zai gyara kuskure. Imam Shafi haka, Abu Hanifa haka, Ahmad bin Hanbal haka. Kun san da kayan irin wannan magana sai a ce ya zagi malaman fiqh. Ƙarya ne kuwa, kai ne zaka zage su, kai kake shirin zage su. Kila mun gane. Ai su sun gina mazhabobinsu ne akan ijtihadi. Wanda ya ijtihadi ya daidai ya dace, ladan shi nawa? Biyu. Wanda ya ijtihadi ya kuskure, ladan shi nawa? Daya. Amma ba za a ci gaba da tafiya kan kuskuren ba. Shi ma ita yake nema. Imam Malik bin Anas ya ce dukkan mutum kowa zai iya kuskure, ya ce illa sahibu hadal kabar, sai wanda yake cikin wannan kabarin shine manzo Allah. Gina mun gane. Imam Shafi ya ce idza saha al hadisi fa huwa mazhabi. Idan hadisi ya inganta akan magana na, to hadisi shine mazhaba na a yadda magana. Abu Hanifa da Ahmad bin Hanbal suka ce marar da an kaule Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faqad shafa halaka. Duk wanda ya radi akan maganar manzon Allah, wallahi ya halaka, ya faɗa wa yamin wuta. Saboda haka a sha daga mutum malam a ijtihadin da wayannan mazhabobi guda huɗu suka yi, za su iya kuskure, kuma za a iya bayani, kuma a daidai lokacin da aka kauda mutane akan kuskuren, su kuma suna da lada. Haka ne kuma haka ne? In ka gane haka ka waye addini. Kusa an fito wani lokaci ne da an zo ana magana hadisi a ce to kaji sun zagi malaman fiqh. Haka muka yi ta fama da tsofaffin yan izala. Yan izala kan take da malam. To amma da yake su ma gaskiya suke nema, yau duk kowa ya bi. Haka ne kuma haka ne ba? Ya kaji da kowa da an taso sai a ce ka ba mu hujja cikin Qur'ani ko cikin hadisi. Kuma ƙarƙashin fahimtar mene magabata, wa mai shaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, sai ce nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Duk wanda ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya fito karar ba wanda ke da lasisin abi sai abin shi sai manzon Allah. Sai Allah ya ce wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, bi hanyar wanda ba mu'minai ba, nuwallihi ma tawalla, ya siya an siyar mishi, ya sai halaka, sakamakon sautin jahannama makoma ta yi. Saboda haka sai ya zama ya buɗe babi akan ma haka. Yana ba da fatawa aka ce mishi ya saba ma hadisin manzo Allah. Nan da nan sai ya karɓa, sai ga shi ma a rubuce shi sai ya buɗe babi akan haka. Sai mai ne ya ga malam an ce kai kuskure. Ai mutum tare yake bai cika me goma ba. Kuma da aka ce kai kuskure sai ka faɗi. Dan Allah in kun gane kuskure na, to shikenan ka bi duk duniya ka zage ni, waye faɗi? Ni dai ba in gyara kuskuren ba. Haka ne ko ba haka ne? Amma kana ji kana gani sun san kuskure ne, abin da suke kai kuskure ne, amma wai mutum yana jin kunya na ɗaliban shi, kar ya gaya musu wai girman shi ya faɗi. Tuntuni girman ka ya faɗi. Wallahi malam, da girma na ya faɗi a idon ɗalibai, da ya faɗi a idon malamai, wallahi kuma ya faɗi a idon ɗalibai. Domin girman ka ya faɗi a idon malamai, ka faje ƙasa warwas, ka zama malamin ya lalace kamar ruwa ne, zubar da shi ake. Ba wanda ke gane lalataccen malami sai malami. Jama'a gane wannan da kyau? To bari mu je ce kala Ibn Wahabi, Ibn Wahabi ya faɗa. Sami'tu Malikan, ya ce na ji Imam Malik, su'ila an tahlil asabi rajulai, an tambaye shi An tambayi Imam Malik akan tsatsefe yatsun ƙafa fil wudu'i, a cikin alwala, mene matsayinsa? Faqali, sai ce laysa zalika ala nasi. Ilimin gane ba dora ma mutane wannan ba, fahimtar magabata ba ne ba wannan. Sai Imam Malik ya kore matsayin tsatsefe yatsun ƙafa. Ka san ai ka zo alwala kana tsatsefe yatsu, ko ba ka na hannu? To yaya matsayin tsatsefe na ƙafa? Imam Malik sai ya kore, ya ce laisa zalika ala nasu, ba dora mutane wannan. Ma'ana magabata ba su san shi. Kala, sai bin Wahabi ya ce, sai na ce fataraktuhu, sai na ƙyale shi hatta hibban nas, har sai da mutane suka watsa. Kun gano wannan? Fa qultu lahu, sai na ce da shi, inda na fi zalika sunna, tsitsefe in ya san kafa mu a wurin mu sunna ne. Ka gani ko? Sai ce sai na bari mutane suka watsa. Kaga shi in ma za ka yi gyara ba gaban mene ba, ba gaban mutane. Shi ko wani yana jiran kai kuskure. Kuskure ba na karatu ba. Ya ga mutum zai yi sata, wai sai ya dana mishi tarko, wani ya sata ya kama shi. A ya kamata kan yi sata ne a me a hana shi. A wai yana son ne ya yi, ya zo ya me ya faɗa. Wani ma har ya ɗauki ya sa waya. Malamarin gaya maka ƙa'ida, hankali da ilimi, ku saurara, yakan hana faruwan abu ne, ba yakan bar abu ya ne ya faru ba ne. Ku gane wannan da kyau. A ku kalli kafiran amana ma. A musulunci aka yi amma aka kulla alƙawari ga kafiri, sai aka ji tsoron zai iya warware alƙawarin, me aka ce a yi? A zubar. Kai ma ka yi da naka, ba za ka ce a bari sai ya warware. Kaga nan tsoron faruwan abu ne, ko ba haka ba ne? To a gidanka haka za ka tafi, a makarantanka haka za ka tafi, a mu'amalanka da 'ya'yanka haka za ka tafi. Jin tsoron abin ya faru, ba a bari sai ya mene ba, sai ya faru. In ya riga ya faru, to abu ya lalace. Saboda haka kaga tun da ya hanga sai ya zo ya same shi shi kadai. Yace sai ya ce a wurin mu ba sunna. Faqala, sai Imam Malik ya ce wa ma hiya? To menene, ina da dalili? Tunda sunna ne, to ai sai a karanta mana. Watan magabata sun yi ma taushin hali. Kai ne yana zuwa aka ce to wannan abu ba shekar makalla, ni fa na ganin ba gaban nan fa ma kamar da ɗan gyara. Ya ce to na fi ubanka ilimi, ko ba ga wani? Shehu marasa kunya, ɗaliban ƙarshen zamani. Gina mun gane. To gobe ko ya hango sai a ci tafiya. Saboda haka inda za a kyautata usulubi, abu ne mai kyau hanyar gyara. Sai ce mece ce ita? Qultu, sai ce sai na ce haddasna Lais, ce Lais yi mana hadisi, bin Sa'ad dan Sa'ad, wa bin Lahiya da dan Lahiya, wa Amr bin Haris da Amr dan Haris, an Yazid bin Amr, daga Yazid dan Amr al-Ma'afari ko an Abi Abdurrahman, daga Abi Abdurrahman al-Khabari, an mastaqo, ya ce al-Khabari, an Mustawridi bin Shaddad al-Qarshi, ya ce daga Mustawridi dan Shaddad mutumin Qarshi, Kale ya ce ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ga manzon Allah bira da aminci Allah sabata gare shi, yadliku yana ciccudawa bi hunsirihi ma bayna asabi rajulai, yana ciccudawa yana tsatsefewa da ainihin hinsir ɗinsa. In an ce hinsir ita ce wannan yatsa, yana tsatsefe tsakanin yatsun kafansa. Ya ce ni na gani Malik ya kore ga shi an kami shi mai an kami shi hadisi. Jama'a mun gano wannan. Faƙala ya ce inna hadha hadisi hasan, wannan hadisi kuwa hasan. Ya ce wa ma sami'tu bihi qablu illa sa'ata. Ya ce Imam Malik ya ce wallahi ban taɓa jin wannan hadisin ba sai wannan lokaci. Ban san shi ba, wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Ban taɓa jin wannan hadisin ba sai yau. Dan Allah ya sauka ko bai sauka ba? Ya sauka. Ban taɓa ji ba sai yau. Jama'a gane wani da kyau. Ya ce sun masamaitu ba da zalika, ya ce sannan in ji Wahabi, in ji bin Wahabi, ya ce sannan sai na ji shi kuma. Bayan haka ya tsalu ana tambayarsa akan matsayin tsatsefe mai ɗan yatsu a alwala. Sai ji ana tambayar shi. Fa yi Umaru bin tahalil asabi, sai koma kuma yana umarni yana cewa sunna ne, sunna ne, ji Imam Malik yana cewa a tsatsefe tsatsefe ɗan yatsun kafa sunna. Jama'a mun gano wannan da kyau. Ɗaliban ilimi ku ɗauki wannan, iyayenmu malamai ku ɗauki wannan. Wannan girman kan da kuke ganin shi ya shiga wasu da yawa, musamman idan aka ce mutum ya taka wani step, musamman kun ga title ɗin nan na zamani, wallahi na halaka wasu malaman. Ina gaya maka, ina ganin shi da digiri na ɗaya, digiri na biyu, kila mun ga yana gama PhD an gama, ya fi ƙarfin kowace gaskiya, balle a ce ya ƙure shi ai farfeso. To wasu da kuke gani da yawa wanda ya halaka su ba su sha'awar karɓar gaskiya. Na rantse maka da Allah, duk yadda ka kai, duk farfesancinka, duk daktancinka, wallahi Imam Malik ya shiga gabanka. Amma ga shi yanzu ana haska mishi, ya dawo ya karɓa ko bai dawo ya karɓa? Ya dawo ya karɓa. Saboda amma za ba da haƙƙi illa dalal. Kaga da ka ƙi gaskiya, wallahi sai ka ɓaci. Jama'a gane wannan da kyau. Mala ya ce unzur muqaddimatul jarh wa ta'dil, ka je ka duba muqaddima na jarh wa ta'dil, shafi na 30 za ga wannan. Mala ya ce walau aradna isi ko isqa'i amsali min hayatu salaf lama kafatna hadhihi waraqat. Mala ya ce da a ce za mu ne istiqsa'i amthilati, zami nufin kawo kissoshi na misalai min hayati salaf, daga rayuwar magabata, lama kafatna hadhihi waraqat. Yace kun ga wannan littafi, wannan takaddun, wallahi ba za su ishe mu kawo kissoshi ba akan misalai na magabata, wani magabaci wani ya yi kuskure, an haska mashi kuskure shi kuma ya yi ya gyara. Yace inda za mu kawo kissoshi, wannan littafin, wannan takardar ba zai ishe mu. Yace li za yajibu alal muallim, da wannan ya zama wajibi ga malami ko mai tarbiyya, allazi yuridun naja, wanda yake son ya ci nasara fi muhnatihi, a aikinsa na karanta ko tarbiyya, an yi zana lil haqi, ya zama cewa yana jawowa zuwa gaskiya, wa ya taraja, yana dawowa an hadi'a ko an hadihi, akan kuskurensa, idza akhta, in yayi kuskure. Malami da mai tarbiyya ya gane haka. Ko matanka ne za ta iya gano.
Kuskuren kan ta gaya maka, ka ce baki da kunya, dama na san baki da kunya, ana koya miki rashin kunya da rashin mutunci. To in ba a sa ba lokacin kuskuren ka ya zama na biyu. Haka ne ko ba haka? Wani matan shi ta ce, to ka ji tsoron Allah. Ya ce ni wai ni ne za ta ce ma in ji tsoron Allah? Wannan bai zama bala'i ba. Ya ƙaurace mata, yana ta abinci, baya magana da ita. Ina ta je ta faɗa ma wani shi, ya kira shi, ya ce me ya faru? Ya ce wai kaman wance ni ne za ta kalla ta ce min ji tsoron Allah? Shi yana gana a wurin shi rashin kunya a kan shi. Alherin Allah ya kai mu manzan Allah. Allah ya ce ya ayyuhan nabi ittaqillah, ya kai annabi ka tsoron Allah. Wasiyar mutanen farko ne wanda na ƙarshe. Walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an taqullah. Wallahi ma wai an ce ji tsoron Allah yana bala'i. Shi yana ganin me raini
Yan ce ji tsoron shaiɗan.
Eh mana, kuma shi yasa kake ganin duk wanda ya ƙi yadda ya daga kanshi sama, in ba ya sa ba sai Allah ya rusa shi. Irinsu da kake ji kake gani kuma mataye sun fi ƙarfinsu, sai sun fi ƙarfinsu wallahi. Tana zuwa ta ce baban wane, ni ko maganar nan na ganin da ka faɗa da biyar ba haka ya dace ka faɗa ba. Sai ka ce to me ya kamata in faɗa? Yaran ka haka shi ni ko ina ganin kamar da babu da kaza za a faɗa. Allah ya ji ƙanshin gero. Ya ce duk idan aka yi sha'ani ya zo gida, aka yi sha'ani aka haɗu da ƙannin shi da yayi shi da duka amar, an zo an yi zumunci, sai ya ce musu don Allah ne, tunda mu masu yawace yawacen wa'azi ne, kasusuwa muna yawo ko'ina, in Allah ko akwai wani wanda yake ganin abinda nake yi, akwai wani abin da yake ganin kuskure kila mun gani. Ya ce kawai sai wani yaro ƙarami, duk a cikin taron shi ne ƙarami, sai ya ce akar makallawa ce ni dai wuri ɗaya ne. Ce ka zo kana karatu a kan Sani Abdullahi Tsafe, ka ce Allah ya tsine mai albarka. Ya ce ni ko da ka ce Allah ya shirye shi ina ganin da ya ce ai dan wani ne. Ka ce Allah ya tsine mai albarka, mu ma kila wani sai ya kalli mu mai ba daidai ba ya ce me Allah ya tsine mana albarka. Sai ya zama duk duniya kawai al'umma sun zama tsinannu. Ya ce sai da ya ji zuba. Kuma ka lura tun daga wannan lokacin ba za ka taɓa jin yare irin wannan ba. Da kake jin ana limamin tunnuku na Afirka, billahi al'azim tunnuku ne. Kai Allah ka ansa musu, muwa ka ansa mana. Wannan bawan Allah, in Allah ya amsa mishi ya yi ta inda ba kai zato ba, duk inda ya gagara shiga zai buɗa ta. Koran da na ga wani mutum yake ce min dalilin da ya sa ya gane sunna, ya ce wa'azin gera. Ya ce wani mai kasa da yake kawowa ya zo ya sa ƙofar shagon shi. Ya ce ana nan ana nan sai guda ɗaya a nan aka gani. Ni Yake gaya mu, ya ce amma ya rasa inda mai ƙasar ɗin yake. Na ce mai ƙasar ɗin yana nan, yana da yaran shi a makaranta. Sai ce don Allah ka haɗa ni da shi duk ran da ka haɗa da shi. Ina tafiya ko na ga mai ƙasar, na ce tsaya, tsaya, tsaya. Sai na sa waya, sai na kira shi mutum. Ina sawa na ce, ka san mun yi magana da kai kwanan baya, ka ce akwai wani mai ƙasar shi ne dalilin da ya sa ka tuba ka musulunta ko? Ya ce da musulunci da aka gani ne mishi ba. Na ce to gashi na haɗa su. Yi mai misalin kanshi, ya ce dalilin wa'azin gero ya gane sunna. To ire-iren waɗannan da kake ji kake gani, matuƙar zai zamo a da'awanka akwai nau'i na tawazu da kaskantar da kai, tun daga ɗalibanka, ‘yan uwanka, maƙwabtanka, kakka nuna kafi su, kafi su ko gaisawa da su ba ka yi. Irin fa manya-manyan nan masu zawuyoyi ba, ko masallaci ba, sun fi ƙarfin su fito ba. A zaurukansu ba, a cikin gida suke sallah. Wallahi wasu har ɗalibansu ba sa yarda su yi sallah da su. Yana jin warin mutane. To zai wahala Allah ya sanya wa da'awa ka albarka. Jama'a, jama'a, mun gane wannan da kyau. Malai ce wa ya alimu lillahi ya sanar da ɗalibansa hada da kulk, wannan ɗabi'a al'azim mai girma, wa yubayyin lahum fadl tawadu, ya gaya musu, yi musu bayani akan falalar tawadu, wa ruju'i ila al-haqq, da dawowa zuwa gaskiya, wa an yatbaqa zalika amaliya, ya kuma dabbaka haka aikace. Allah ya ji kan malam Jabir, Allah ya ji kan malam Bakar. Duk za ga haka suka tarbiyyance mu. Tun zai yi kuskure, gobe kuma ya zo ya ce da fata wannan na bayan ce kuskure. Jama'an gane wannan da kyau? Ya ce tafi da shi a aikace. Fil fasali, a cikin aji, fa idza ra'a ijabatu ba'd talabati afdal min ijabati, idan ya ga cewa amsa ma ɗalibai shi ya fi falala fiye da amsa masa, falyu'lin zalika, to ya shela kan haka. Sai zo ga ka a cikin aji, ga ka a gaban ɗaliban, akwai abin da kake so ka gaya musu, sai kawai ne ce ina da tambaya, kaka ce a barin kai, aunawa za ka yanzu. Wala Allah wannan tambaya ƙila mai mantuwa ne ɗalibi, kafin ka kai yeme ya manta. Domin dole malami ya zama yana kiwatar ɗalibai. Shi kenan sai ka saurare shi. A sai ka san mai hazaƙa ne, sai ka ce to da Allah riƙe min ita ko ka rubuta, sai ka wuce. Saboda kai kuma akwai bayanin da ka koro, wala Allah in ka saurare shi, ita kuma za ta yi mai, za ta kare. Jama'a, an gano wannan? Aunawa za ka rinka ganin me ya kamata. Amma banda wanda ya zo da jayayya a lit, shi kaka saurare shi sai ka kai. Ya kullum ka san mu da awa muke. Ina karatu, wani boka ya faɗo masallaci a firgice, wani mai bakin jaba. Yana zuwa ya ce ina da tambaya. Na ci gaba da karatu ne mai aka kawai, saboda akwai inda nake so kai. Shi kuma yanzu yana son ya me ya takin ɗin wajen kada aka haka kawai ne mashi ci gaba da karatu. Kuma wallahi sai da na kai ina karatun, ina karatun, ina karatun, sai ya juya sai ya ce ma wani, na zo ne ya ki saurara na. Ya ce a zai saurare ka. Ya ce ka bari, yana samun wani zai saurare ka. Sai da na samu wuri na saurare shi. Ilimin fahimci wannan da kyau. Ya kuma ya fara wai yana son ne in tashi a inda nake zaune, shi ma ya zo ya zauna, shi ma a jimuryar shi.
Nawa ne, na masallaci na ne, na tattale ta ne don isar da sako. Yanzu duk abin da ka zo da shi yanzu ka faɗa ne, inda buƙatuwa ni ma mene maimaita. Yanzu so yake in tashi bai saboda na kaga sauna kira mini su sha sha sha, in kaga sakare ku taho tare. Ko salatul fati bai cuci su kan ba? Da Allah bai cuci su kan ba? Yana karɓa ya karanta salatul fati ya cuci sifika. Ina sifika ta zauna. Na ce wallahi ba kai sawa. Sannan kuma sai ya fara wa qula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Kila mun gane wannan da kyau. Ayo, kaza ya kamata a ce, kaza ya kamata a ce, kaza ya kamata a ce. To ai kai a wajenka ne babban abu da muka zauna a nan, kana jin cika ya kai mu ga haka. Kullu bani adam haɗa. Dan mun yi kuskure ka zo ka gyara mana, sai me? Ai mu taimakon mu kai, taimakon mu kai. Mu yi kuskure ka zo ka gyara, wallahi taimakon mu kai. Ina ne matsala take? Wannan bai sa mu daga mu shirka kafa, bai sa mu daga mu bid'a mene kafa. To kaga da a ce a lokacin na tsaya na ba da ƙofa, to karatun ya kare a rana. Inda ya kamata a je ba za a yi mene ba, ba za a je. To wannan kuma yana da kyau mu fahimta. Sai in mutum ne kawai ka gan shi ya zo zai dagula ruwa, shi kuma Allah ya ji gama da Ahmad Kawo. Ana wa'azi ne sai ga ɗan wani ɗan tatsi ne ya shigo. Kun san ba yau ba ne ba zai ne ‘yan tatsi na suke, ba yau ba ne. Social media ne ya ƙara fito da su, amma wallahi mu tintini, wallahi na yi munazara da su ba ɗaya ba, ba biyu ba. Na yi a anguwan nan, akwai wani ɗan tatsi ne a mazan gudu, na taɓa zuwa na fada mishi, da na ƙure shi ya kai mun mari. Na taɓa fada musu a Tafa a hanyar Abuja, ni da marigayi Iliya. Saboda haka ba yau ba ne. To Malam Ahmad Kauri yana kan mimbari yana wa'azi, sai ga ɗan tatsi ne ya zo, ya nemi ya dakula ruwa. Shi ba a tubab sai an ba shi dama. Aka ce ka bari malam ya sauko mana, in ya sauko, in ya kai ƙarshe sai a baka dama, sai ka yi tambaya. Ya ce shi fa ina. Tun ana yi a baya har hankalin mutane fara komawa ce. Malam Ahmad Kauri sai ya ce wai menene shi ya zo ne, wai yana da tambaya. Ce ku hayo da shi. Ina hayowa da shi. Ya ce na ji ne ɗazu kana karanta hadisi ka ce wai annabi ya ce kaza. Ya ce ai babu wani hadisi sai ƙur'ani. Ya Ahmad Kauri ya ce eh to na gane. Sai ya ce Allah ya ce inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahara, kwanukan watanni a wurin Allah wata 12 wanda suke ba da shekara. Kaga Allah ya ce akwai watanni goma na goma sha biyu. Ya ce to na samu a ƙur'ani kuma wata ɗaya Allah ya ambata, shahar Ramadan nabi wanzila fihi alquran. Ya ce to ka nemo mun guda 11, sauran 11 a ƙur'ani. Ya shiru, ya ce to zan ci ubanka. Illahi lazi da baka kawo sauran 11, wallahi sai na ci ubanka wai kafin ka. Nan da nan ya kure shi, ya ce sai baka faɗa ba shi. Shi yasa su kai su bango bai da bai da wahala, kure su bai da wahala. Tun motsi malaka fata mala da ya buɗe baki ya ce maka hadisi Kala Kato ne, To a lokacin bayanin da yake yi, shi kanshi bayanin da yake yi yana makan shi raddi, tunda shi ma ba karanta ya wuce ba, ai bayani ya mutanen shi. To ya za a yi kai jama'an ka na bukatan bayanin ka, sai annabi ne sahabban shi ba su da bukatan bayanin shi? Kaga akwai hauka a ciki. Saboda haka ku gane wannan, idan malami yana cikin aji to dole ya rinka aunawa. Shine malami yake magana cewa sai ya duba ya ga in amsa ma ɗalibai shi ya biya amsa musu. Falyulin zalika wal ya'tarifa bi afdiyati ijabati hadha talib, ya ce yayi bayani akan haka, yayi tirafi kuma da falalan abin da yasa falalan an samu wannan ɗalibi. Yace ba zalika da ko adda li kasbi suqati tullabi wa mahabbatihim lahu. Yace to wannan zai zama da wannan ne zai zama yayi kira akan kulluwa ko kuma haɗuwa, ya zama cewa ya gayyato soyayya da aminci tsakaninsa da me da ɗalibansa. Mali ce da kan ishtu qurbata 40 ama, hakika na rayu kusan shekara 40 mu'alliman, ina mai karantaswa, wa murabbiya, sannan kuma ko ya ce hakika na rayu wurin shekara 40 da wani malami mai tarbiyya. Wa in anasa wa in ya ce wa in ansa la ansa la unsa, wa in ansa la unsa. Duk yadda ne in manta da wannan malami mai tarbiyya ban iya manta. Yace zalikal muallim, wannan malami allazi ahqa, wanda yayi kuskure fi qira'ati hadis, a wurin karanta hadisi. Falamma radda ba'd tullabihi, yayin da sashin ɗalibansa suka dawo da shi, asarra, sai ya doge ala khati'ati, akan kuskurensa, ala khati'ihi, akan kuskurensa. Waje ala yujadilu bil batil, ya koma yana jayayya akan ƙarya. Fasaqada hadha al muallim fi nazar tullabihi, sai girman wannan malami ya faɗi a idan me, a idan ɗalibansa. Ya yi kuskure suka gyara mashi, sai ya doge a kai. Daga lokacin girman sai walam yu'addu mawdu'u thiqatihim, tun daga lokacin bai sake dawowa zuwa ga matsayin amintuwa a idansu ba. Jama'an gane wannan? Malai ce wala uzalu, ba na gushewa, azkuru ba'd muallimina, ina ambatan sashin malamai as-sadiqina, wanda suka zama masu gaskiya, allazina kanu, wanda suka kasance ya taribuna bi khata'ihim, suna ikirari da kuskurensu. Dan an musu gyara sukan yi ikirari su ce wani ma ya gyara ma, ai yanzu ga Imam Malik, ko ba haka ba? Da aka gyara mishi gashi ya zo yana ikirari. Yace wa yataraja'una anhu, suna dawowa akan mai kuskurensu. Laqad ahabbuhum at-tullab, daga lokacin sai ɗalibai suka ji suna son su. Wallahi in kai kuskure, kai da kai kuskure, za girma kake ƙara da daraja. Ba faɗi jama'a. In kai kuskure a gida, kai da kai kuskure, domin ba wanda ya fi ƙarfin shaida, akwai ajizanci na ɗan adam, akwai son zuciya. Amma da ya ce laƙad ba daga ya ce shi ne ko ya ce laƙad ahabbuhum at-tullab wazdadat suqatihim, sai amincinsu bihim da su sai ya kawo, wa asbahu, sai suka waye gari mawdu ya ce lali wal ikbar, sai suka waye gari a matsayin abin girmamawa, abin kammama. Kayi kuskure ya gyara maka, ka ɗauka, to daga lokacin kuma sai girman kai ƙara ne a idansa. Kayi kuskure sai ta gyara maka, a lokacin sai me? Sai girman kai ƙara a idanta. Sai na Umar yana kan mimbari lokacin da sadaki ya ta'azzara kamar yanzu. Ka san koyin sadaki ya ta'azzara ba? Wallahi malam, in ba an samu gwamnatoci sun shigo ba ko, to barna za a yi ta yi. Saboda iyaye sun rude, sun mamata kuɗin goro. Kowa ka je kan ɗan shinshini ɗan shi, ya ce maka 400,000, 500,000. In aka ce ka nemo matasa yanzu, matasa wanda matashin da ya mallaki, matasa da suka mallaki 100,000, wallahi kana iya zaga yankin nan kaf da ƙyar za ka samu mutum 10 wanda yake da 100,000 kashi a kan shi.
Kai kuma ka ce kawo 400,000 ko 500. Shi sa kake ganin da an ce ya fito sai ya gudu. Ba ya shi. Su kuma iyaye sun mai da auren a kayan aure. Ana lissafin gado, ana lissafin katifa, ce ai ko ya bayar ma ba zai isa ba. Wannan duk shi ya kai mu inda ya kai mu. Wata mata ta zo har gidana, ta ce an sa ma yarinyar ta aure, ya kai tashi huɗu an sa mata rana ana daga, ina matsala yake? Kayan da kasa. Ta ce ɗan kuɗin da ya kawo uban shi kuma ya cinye. Abin da yake faruwa ke, a zo da kuɗin uban ya mai ya cinye. Iyaye yan uwan uba su kuma ana yanke sadaki suka karɓa, sai su kawo ma uba su ce to ga yana, suna gudun wahala. Kai ya je su yi a ce ya mai ya cika. To zamanin sai na Umar da aka samu irin wannan, sai ya ja layi ce daga yau duk wanda za a aure shi sadakin annabi da 'ya'yan annabi rubu dinar. Ya ce duk wata mata kuma da aka ba ta sama da rubu dinari ta mayar wa mijinta da shi. Yana kan mimbarin bai sauka ba, Hamna ta ce an ki. Wallahi ba kai sa Allah ya ba mu kai ka ƙwace. Wa in aradtum istibdala ya a wa in aradtum istibdala zawja makana zawja wa ataytumuhunna ihdahunna qintara wala ta'khudhu minhu shay'a ata'khudhunahu buhtana wa ithman mubina. Allah ya ce kuka yi nufin canza wasu mata da wasu mata. Wa in aradtum istibdala zawjan makana zawja wa ataytumuhunna ihdahunna qintara, kun ba su dukiya mai yawa, uqiya 12,000, fala ta'khudhu minhu shay'a, ka ku karɓi ko kwabo. Ata'khudhunahu buhtana, za ku karɓa ne bisa kirkirar ƙarya, wa isman mubina, da zunubi mabayyani. Wa kaifa ta'khudunahu, ya ma za ku karɓa bayan sashin ku ya biya buƙata da sashi? Wa hadda minkum me mithaqan galiza, kun ɗauki alƙawari babba ba da can ya baya. Sai ya ce ya ku mutane, wallahi Hamna ita ce malama. Umar ya jahilci wa'innan. Da haka fatawarsa na fari, duk wanda zai yi aure yanzu sadakin annabi da yayan annabi, amma abin da ya wuce ba yanzu ba a da ta cewa tunda Allah ya riga ya ba su. A nan take sai na Umar ya mai ya sauka. Sai na Ababakar, sai na Umar din still bayan manzo Allah ya bar duniya, ahlul da suka ce ba za su ba da zakka ba, ya ce wallahi sai na yaki wanda ya raba sallah da zakka. Sai na Umar ya ce ya za ka yaƙe su, ka yaƙe su? Annabi ya ce umirta an uqatila nasa ta yaqulu me la ilaha illallah wa idza qaluha asimu minni dima'ahum wa amwaluhum illa bi haqqi al-islam. Ya ce tsaya, illa bi haqqi al-islam wa wa zakata haqquha, zakan ita ce haƙƙinta, wallahi sai na yaki wanda ya raba sallah da zakka. Sai ya zama sai na Umar ke kan kuskure, sai na Abubakar shi ke kan me daidai. Jam'ul Qur'an, sai na Umar ya zo ya samu sai na Abubakar, ya ce shi kuma ba zai haɗa ba, yadda zai yi abin da annabi bai yi ba. Ya ce haka na koma ina mai muraja, ina addu'a Allah ya buɗe ƙirjin shi, har Allah ya buɗe ƙirjin shi ya zo ya tattara. Yanzu can kuma hangen ba sai na Umar shi ke mai shi ke da gaske. To haka take daga sassan da za a zauna zama saboda Allah, fasin fasin za a rinka yi. Shi yasa kaji annabi ya ce al'alim wal muta'allim mai sharika ne bil khair. Wai dan kasancewa na a kujerar nan ba shi ke nuna duk abin da nake faɗi ba ku sani ba. Wallahi balma abin da kuka sani, abin da nake faɗi wanda kuka sani shi yafi yawa, shi ya zauna da ku.
Da duk abin da ake faɗi kawai kana jin wata duniya ne can, sai aga kana bacci. Shi sa malami murabbi, malami mai tarbiyya, yakan ɗora mutane ne a abin da suka sani, daga nan sai ya zo da su zuwa ga abin da mai ba su sani. Wani ga karanta Ƙur'ani mana, sai ga Ƙur'ani yana magana, sai ya fara magana da mutane da abin da suka sani. Amma ya tasa'alu anin nabai lawi alladhi hum fihi mukhtalifun, kalla sayalamu thumma kalla sayalamu, alam naj'al al-ardha mihada ko wal jibala wa khalaqnakum wa ja'alna nawmakum wa ja'alna layla libasa wa ja'alna nahara wa banayna fawqakum sab'a sai mai wa anzalna min al-musilati mai ma'an sajjada me habban wa nabata wa jannatin.
لنخرج به
Sai ce to inna yawmal fasli kana miqata. Sai da aka ɗauko ashe ba mai muku kaza ba, mai muku kaza ba, a abin da kai ka san shi yana faruwa ne. Gaya ina ake so a kai su shi a nuna musu kiyama. Sai ce inna yawmal fasli me kana miqata, afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat wa ila as-sama'i kayfa rufi'at wa ila al-jibali kayfa nusibat wa ila al-ardi kayfa sudiya. Sai yaya? Fadhakkir inna ma anta muzakkir. Sai a fara ɗauko abin da ka sani zuwa ga abin da mai baka sani. To malami mai tarbiyya ke. Amma ka je ka ɗibo wohoho abin da ba wanda ya sani, wallahi sai su ta maka bacci. Shi yasa sai ga majalisin, sai ka ga inda mutum 10 a majalisin, to da ƙyar mutum ɗaya ko biyu suke tare da, saboda ba ka taɓa inda suka sani, ba ka taɓa rayuwarsu jiya da shekaran jiya. Yadda yanzu ake na akwai dattawa, kana ɗauko abin da yake shekara 50 60, sai ga shugaban malamai yana haka ne, sai ga shi abu yana haka ne. Yanzu ana tafiya da su. Kana zuwa sai ka ɗauko rayuwar jami'a, sai su babba su riƙa gani ya haka ne. Ana zuwa ka ɗauko likitanci, sai dakta ya ce haka ne. Haka ne ba haka? Shi yasa ka zo ka raina mana hankali, ka ce wai mu karanta ba ni baki in ba da mene fassara, ba abin da za a ba. Ai wannan bayanin da kake gani shine karatun. La tuharik bihi lisanaka litajala bihi, inna alaina jam'ahu wa qur'ana, fa idza qara'nahu fattabi qur'ana. Sai ce mai thumma inna alaina bayan. Ashe bayani ke fito da karatu. Ka san wani ya taɓa raina ma hankali, ya ce kai ka bi kowa karatu, ya ce in ka zo ka karanta ka wuce, da ka karanta ka wuce shi ne karatu. Ashe bayanin da nake ita take keta shi. Ai da yawa za ka ji suna faɗa wai kawai mu karanta mu wuce. Shugaban malamai haka ne ko? An taɓa kai ƙara na wayan karanta mu wuce. Wallahi ko ne gaya ya ce man ga nan ka yi karatu mana, ka bi Sunusi Gumbi ilimi ne? Ya ce Sunusi Gumbi karantawa yake kawai ke mai yake wucewa. To yanzu dan Allah da ce tun karatun nan tun ɗazu sarmadan muke yi ta wani so da ka fara bacci tun ɗazu. Haka ne ko haka ne ma na Sama'ila? Amma a taɓa nan, a taɓa nan, a taɓa nan, sai ga kowa an tafi da shi. Allah ka sa mu gama lafiya. Sai mu tsaya a nan ko jama'a, sai mu tashi gaba ta shida da ta bakwai. Gaba ta nawa za mu tashi? Gaba ta takwas shine asriqu wal wafa bil wa'd, gaskiya da cika alƙawari. Na wannan gaban iyaye da yawa sun faɗi, da yawa malamai sun mene sun faɗi. Iri iri ka ce za ka sai ma yaron ka kaza, shiru, ka fara koya mishi karya alƙawari. Allah ya tsare mu jama'a, da fata Allah shi mai jagora. Ga littafai na an kawo, shugaban malamai an kawo su, sai a adana su. Kowa na ga wayo kowa in har aka gama, ran da aka gama kullum baka yi bashi ba, to ta zama naka. Eh, ran da ko kai bashi yanzu ka ga na ga mutum, na ga wanda duk suka riƙe kullum ka zo da wuri ka ɗauki abinka.
Na? In yi tafiya to ya faɗa. Yau sai ya faɗa guda 10 ne. Na ga ba za su yi sawa. To kila za mu kawo musu Allah ya